Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Bayan haka ya ikwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Sahibul Asrar. Na wa kowa da kowa fatan alkhairi, manya-manyan maluma da ƙanana-ƙananan almajirai irina. A gurguje, fa'idatul yau babu aqaf wal muhabba sahihul mujarrab. Wannan sirri ne wanda ake yin amfani da shi wajen mallakar masoyi da janyo hankalin shi da jefa soyayya zuciyar wanda ake so a jefa. Alhamdulillah, wannan sirri ne mujarrabi insha Allah. Idan kana soyayya da wata, sana biyu sai kaga ta ɗan juya ma baya, ko kina soyayya da shi sai kika ga ya ɗan juya miki baya. Na gargaɗi 'yan uwa, kada a aikata wannan aiki akan wanda ba aurarsa za a yi ba, domin sirri ne wanda yake babu gargada. Idan aka aikata shi za a yi da muradi insha Allah. Saboda haka nake cewa wannan sirri mujarrabi ne. Idan kana yin aiki baya yi, ka ɗauki wannan aikin, insha Allahu za ka ga ijaba bi iznillahi ta'ala. Cikin hanzari za ka juyo da hankalin wadda kake so, ko saka aka yi, insha Allahu za ka samu nasara. Sannan ana yin aikin a lokaci wanda yake sa'idi. A ɗauki farar takarda sai a rubuta wannan jadawalin, a rubuta shi. ‘Yan uwa, a cikin wannan ɗalasimin ku yi haƙuri, su'al akwai tambaya. Sakamakon kwana biyu in na ɗora darasi zan ga an kwafa an ɗora shi a wani gida. Kana da buƙatar tambaya, ba wai ba zan faɗa ba ne, amma dai a tambaya. Kuzuha kuzuha ahmaluha ahmaluha alar rihu hatta la tastarihu min gubata ahtafuha khatafatu wa ahdatu wa ajlibuha. Sunan wanda za a mallaka. In kanat na'imatan af'aduha, wa in kanat qa'idatan qumuha, wa in kanat fa'imatan hariruha, wa in kanat jariyatan tayyaruha ila at-talib. Wanda zai mallaka ko wanda za a mallaka. Atafu wasiratu wa ajlibtu wa aqlaqta qalbi wa fu'ada wa sam'i wa basari wa jami'i jawarihi fulanin. Sunan wanda za a mallaka kenan. Ila wanda za a mallaka wa al'ajala al'ajala as-sa'a. Saboda haka in aka yi wa mutum wannan aikin, in dai ya kama shi, zai daina abun nan wasa akan mutum. Komai nashi, jin shi da ganin shi da al'amuran shi zai tattara ya raja a kanka idan ka mallake shi. Saboda haka idan an rubuta akan takardar, za a rubuta akan takardar, sai a turara takardar da fulful aswad, sannan kuma sai a mulke. Bayan an nannaɗe takardar, sai a shafe ta da tufaful jinni. Tufaful jinni ba wai ana nufin ka samu tufaful jinni wanda aka yi mai mis ba. Original za a samu mai kyau a sa shi, a mulke shi. Wannan layar sai a samu ƙwai na farar kaza, sai a fasa shi ɗan ƙofa ƙarama, sai a cusa wannan laya a ciki. Sannan sai a zo a binne wannan laya da aka saka a ciki a wajen da wuta take da'ima mudawwama.
La shakka bi iznillahi, wanda aikata ya samu ijaba bi iznillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu wanda muka buɗe a fejinmu na WhatsApp, wanda yake group ne wanda aka buɗe shi domin 'yan uwa almajirai, malamai da kuma ɗalibai. Wannan gida na da matuƙar muhimmanci a gurin duk wanda yake almajiri kuma wanda yake bibiyar wannan feji namu. Akwai tsare-tsare masu matuƙar burgewa da kuma ƙayatarwa insha Allah, wanda a cikin wannan gida za a dinga fitar da sirrika nau'i guda uku a kowanne sati. Za a fitar da sirrika na abin da ya shafi mallaka, ibtali, karya muhibba da dai sauransu, kamar yadda muka saba fitarwa a kan wannan tasha tamu. Sa'an nan akwai abubuwa na miyagun makamai wanda za mu zuba a cikin wannan gida, saboda yanzu za mu dakatar da ɗora irin waɗannan abubuwa a kan wannan tasha. Saboda haka ka samu ka yi ƙoƙari ka shiga wannan gida idan ka samu wannan sanarwa tawa. Kuma a duk bayan sati 2 za mu zo da abin da ya shafi kanzi, ma'ana abin da ya shafi tasrifi na kuɗi da kuma abin da ya shafi neman duniya da kuma mallakata da izinin Allah. Za ka iya yi mini magana a kan namba na WhatsApp idan kana buƙatar shiga wannan group ɗin insha Allah. Akwai rijista da ake yi, wadda idan aka yi maka wannan rijista shine ka zama cikakken wanda za ka zama a memba a cikin wannan gida insha Allah. Sai ka yi ƙoƙari ga duk mai buƙata ya shiga cikin wannan gida. Mutum 66 muke buƙata a cikin wannan gida. Wani sirri ne da za a fitar shi ma mai ma'ana insha Allah. Idan wannan adadi ya cika insha Allahu to za mu kulle wannan gida. Kuma a cikin wannan gida ne kai tsaye za ka samu dama ta yin tambaya akan dukkan abin da muka ɗora wanda baka gane ba. Kai tsaye za ka jefa tambaya a maida maka da amsa. Wassalamu alaikum.